Kalle ni da kyawu, ci da sha mai kyawu, sutura mai kyawu, 'yar baba da kawu, 'yar dangi ce ni ta ko'ina mu muke yin mulki gaba ɗaya. Banda ma shashanci, Rabbu mai adalci, shi ya ƙagi talauci, shi ya yo mawadaci. Yaya zan koma guri guda ina kyama har da kushiya. Sunana Misbahu M. Ahmad. Ni haifaffen garin Kano ne, sannan ƙaramar hukumar Dala, unguwar Gwammaja, nan aka haife ni. Amma iyayena mutanen Sokoto ne. Gaskiya ne. Ina nan, kin san kowane abu yana da lokaci kuma kowane mutum akwai zamaninsa. Muna gefe muna yin abin da muke ganin daidai iya shekarunmu ko kuma a matsayin da muke yanzu shi za mu ci gaba da yi. Dama can ko da na shigo fim ni ɗan kasuwa ne, ina yin kasuwanci. Wannan dai shine abin da ya ɗauki kashi 70 na rayuwata a lokacin. Kuma a hakan ma ina yin harkar fim. Yanzu haka kwanan nan zan fita wani sabon series namu mai suna Kwabon Masoyi. To a yanzu ba zan iya kawo miki adadin su ba, amma ba su da yawa. Kwata-kwata fina-finai da zan ce miki na shiga fim na fito, na yi acting, ba na jin za su haura guda 20. Amma kuma Allah ya sa a yawancin fina-finai na albarka, yawancinsu duk sun yi hit. To shi sa za a kalle ni kamar wani wanda nake yawan fim. Amma ba su da yawa, sai dai sun yi tashe lokacin da muke yin namu. Na yi waƙoƙi da yawa gaskiya, kuma waƙoƙi na ɓangare-ɓangare ne. Lokacin da muke waƙa muna yin waƙoƙi na fim zalla, muna yin kuma na biki. Sannan mukan yi wa kamfaninnika su kawo mana hajar su mu yi musu talla amma da waƙa. Kusan mu muka fara yin wannan abun. Ni nake rubuta waƙoƙina, ni nake ƙirƙirar su, na rubuta sannan na rera da muryata. To bakandamiya ta dai wacce mutane suka fi sani na da ita shine Sangaya. Amma ni waƙar da ta fi tsaya min a rai, waƙar Ɗan Almajiri. Ɗan almajiri yana bara, ɗan almajiri yana bara a tsandauri, yare yare. Wa zai ba shi ruwa ya sha, wa zai ba shi ruwa ya bar kuka. Wannan ita ce waƙar Ɗan Almajiri. To waƙar Sangaya ni a kallon da nake mata, kamar ni a kankin kaina ba zan ce miki ga wani abu da na samu da waƙar Sangaya ba. Sai dai na abin duniya kenan ko kuɗi ko wani abu. Amma ta ja wa masana'antar gabaki ɗaya kamar ɗaukaka, kusan ita ce tushe da ta ɗaga duk wata harka da ta shafi harkar fim kama daga waƙa zuwa abin nan. Wannan shine alfaharin da zan yi da ita. Na zama sila ko baki na ya zama sila, Allah ya sa masa albarka da masana'antar ta samu ɗagawa ta wannan abu. Shine abin da nake alfahari da shi. Dama can Sarauniya kusan shi daraktan Allah ya masa rasuwa, Aminu Muhammad Sabo, shine mai gidana. Kamar yaya ya ɗauke ni kuma tare da shi muka dinga faɗi tashi akan Sarauniya da kuma yayansa Auwal Muhammad Sabo. Kuma har yanzu na ɗauke su ɓangaren yayye, iyayensu kuma iyayena ne. Amma shi Aminu Allah ya masa rasuwa shine mai gidana gaba ɗaya. A cikin Kannywood? A'a, ni ban cika yin soyayya da 'yan matan Kannywood ba gaskiya. Mata na biyu. To yanzu ma ina neman ta uku. Amma dai ƙwaya biyu ne yanzu, da ta uku da ta huɗu ne. Amma dai na ce ɗaya ta haƙura, ta uku zan fara yi. Sai na gama, sai bayan 'yan shekaru kuma sai a yi ta uku, ta huɗu. To kin san shi harkar fim, a muddin ka riga ka yi shi kuma Allah ya sa wa abin da ka yi albarka, Tun za ka shekara 10 baka fito a fim ba, in ka fita dole akwai wanda suka yi zamanin ka za su ce ga ka. Sai dai kawai masu tasowa ne na yanzu sai dai su yi amfani da sunanka. Amma ni duk inda na shiga daidai alhamdulillah mutane suna gane ni, wasu kuma suna jin sunana. To haka Allah ya tsara. Tun farko dai ni na fara ina yin fim, amma ni ma da waƙa na fara. Bayan na yi waƙoƙi irin su Sangaya, irin su Banda Kowa, su Kwankwan a ƙarƙashin kamfanin Sarauniya. Daga nan kuma shi Aminu ƙanina wanda aka fi sani da Aminu Saira, shi kuma ya shigo ya ɗan fara kamar acting fim ɗaya haka zuwa biyu, sai kuma Allah ya sa ya mai da hankalinsa kan ba da umarni, wato directing. To ba musamman da za su fito nan gaba ba, amma dai mu uku da yanzu mu ne wanda duniya ta sani. To ni da Aminu da Nazir uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shi Aminu shine wan Nazir, ni ne babban su. Daga ni sai Aminu, shi kuma Aminu shine wan Nazir. Amma duk da cewa shi fa Aminu ba shi yake bi na ba, shi ma akwai yayansa. Ni dai ni ne babba gabaki ɗaya a gidanmu namiji. Akwai yayata mace, ita ce Hauwa'u. Amma banda su ba wanda ya girme ni. To shi Aminu yana bin namijin da ke bi na Manir. Shi kuma Nazir ba shi yake bin Aminu ba. Akwai Malam Sadiku, akwai Hindu, su kuma Nazir yake bin su. A'a, ba mu cika yin aiki kamar wanne ka wanne ka a haɗa a yi aiki ba. Duk dai wanda ka ga yana aiki yana yi ne nasa, sai dai kowa ya bashi tallafi ko na shawara ko na abin da zai iya bashi na kayan aiki ya yi, amma a matsayin nasa. To ai aikin mu wani baya shiga wani ma balle mu samu fahimta. Iyakacin mu shawarwari. Yanzu kamar suna can suna yin shirin fim ɗin Labari Na. Na san ya aka yi, na san ya labarin yake, na ba da shawarar da zan bayar kuma sun tafi suna aikinsu. To wataƙila har su gama ma ni ba zan san me aka yi ba. Yanzu Kwaban Masoyi da za mu fara nawa ne. Akwai shawarwarin da shi daraktan ya bayar wanda shi ake jira su gama wancan aikin, wataƙila kuma ya zo a yi amfani da shawararsa akan wannan mu ma mu fita mu. So gaskiya ba ma samun wani abubuwa na argument tsakaninmu tunda aikin kowa shi kaɗai yake zuwa ya abinsa. Kowa yana da team ɗinsa da abokansa da yaransa da yake aiki. To ni ba zan iya cewa ina da buri ba ko ba ni da shi, saboda ni da na gani ina yi ni ma ba buri iyayena suka yi ba ko suka sa ni haka, kuma ƙannena ga su nan suna yi, dukkansu kowa ya tsinci kansa a cikin masana'antar ne. Sai dai kawai na san ita rayuwa da abin da kake yi wataran za a ce ga wani naka ko ɗa ko wani makusancinka.